Yanzu an samu wasu, saboda yadda kuke fassara huɗuban nan da Hausa kuka mai da shi tamkar haka ne asali.
Shi ne ma asali.
Yau
Shi ya koma asali, Larabci ya koma faru.
To wannan abin da kuke yi yanzu, akwai wanda in ya tashi zai sallah sai ya kama dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mana alhamdulillah rabbil alamin.
Eh.
Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai, da yaransa, dan na ji da Fulatanci wani ya, ina ganin musamman ko ka ga bidiyon da ba.
Eh, wanda ya
Yau ka gane, to idan ba ku tsaya kuka lura ba, za ku ba mutane dama kenan kowa a madadin in za ka yi karatun sallah ba sai ka yi karatu da Larabci ba. Ƙur'anin ba sai ka karanta shi da Larabci ba, za ka yi karanta da yaranka na asaliya.
Eh. Eh.
To shine yanzu na ce malam ba su ku malamai kun hango wancan haɗarin ba.
Almajiran malamai dai. Wato gafata malami, kullum abin da ke faɗa shi ne. Wani abun ban san dalilin dai malaman ba.
Eh.
Me yasa suke yin shiru? Don tsakani ga Allah a yanzu bari in tun da ka san magana ke jawo magana.
Eh.
Yanzu fa a Abuja misali, idan da za a yi interview ɗin limanci, za a samu wannan ya fi iya ƙur'ani.
Na. Na.
Wannan ya fi iya ƙur'ani, tauhidi, kaza kaza, duk ya fi ilimin addini, amma bai jin turanci. Shi kuma wannan ba ilimin sosai amma na jin turanci.
Na'am. Na'am.
Wallahi malam, mai turancin na ake ɗora. Yanzu wannan ya zama haka ake, ban san dai garin nan ba a yanzu, tunda na ɗan kwan biyu dai ba nan nake zama ba, zan ce ina can.
To. Eh. Eh.
Yanzu turanci a can to shine abu mafi mahimmanci wajen ɗaukar liman.
Eh. Turanci.
Turanci ba abin da ya kai shi. Kuma masallacin da ake yin huɗubar za ka samu 90% suna jin Hausa. In dai ba misalin masallacin Yarbawa ka je ba, kaga nan kuma wata magana ce.
Hmm. Wata magana ce.
Ko wasu ƙabilun da ba su jin Hausa, su ma akwai masu jin Hausan ciki da yawa.
Mm. Mm.
Domin Hausan nan da muke gani fa, to ita ce yare ta 11 cikin yare 7,000 da wani abu a duniya.
Mm. Ita ce yare ta na
Ta lamba 11.
a
Wannan ina zaune Profesa Bunzai ke faɗin haka in zan iya tunawa. Profesa ne a Hausa.
Hausa ita ce yare na 11.
A cikin yare 7,000 da wani abu, Hausa ce ta 11.
Kai kai.
Ai ba ƙaramin yare ba ne.
Ba ƙaramin yare ba ne.
To an yi Hausa a ce wannan bai ji Hausa sai Turanci. Ai Hausa ce ta jawo Turanci.
Eh.
Turanci yanzu ya jawo Yarbanci. To mu ci gaba, Igala za su ce a yi da yarensu. Fulani za su ce a yi da yarensu. Abin zai koma wargi da wasa, dama an mai da addini wasa.
A'a.
Amma dai ba dalili ba ne abubuwan da ake yi.
Ina
Cewa ai mutane ba su samun daman lokacin koyon addini, ita wannan ita ce dama. Mutum nawa ya koyi addini a gurin? Wato mutane ka tsaya kan asalin addini, su mutane su dawo su bi ka, ba ka koma ka bi su ba. Magabata ba sa bin wasu. A ce wai saboda misali gama garin mutane 'yan gari kawai ba su bin ƙa'ida. Da haka waɗannan maganganun da ka yi, to akwai maganganu a kansu dai, illa kawai wasu abin na ɗan saboda yanayi.
Na.